الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, da farko abinda zan yi dan ja hankali akai dangane da abinda yan mazhabar Shi'a suka yi na kwaikwayo ko na tashin wani a cikinsu suka siffanta shi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da farko, abinda ya sa na ga ya kamata na ɗan jan hankali a kai, akwai mutane da suke cewa wai ai su Shi'a Allahnsu daban, kuma annabinsu daban, namu daban. To gaskiya wannan ba haka yake ba, ba gaskiya ba ne. Duk da wani zai iya ce mun ai 'yan Shi'a har Ƙur'ani ne da su, Mushafu Fatima, duka za ka iya faɗan wannan. Amma masu faɗan wannan su sani kamar suna ƙara buɗewa Shi'a ƙofa ne su ci gaba da suranta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Domin duk duniya ta yadda idan aka ce salati 10 ko salati aiwa Annabi, sallu ala nabiyil karim, aiwa Annabi salati, duk duniya ta yadda ko da 'yan Shi'a watakila suna da salati wanda ba salatul Ibrahimiyya ba, amma ya kamata duk duniya ta yadda cewa in aka ce Annabi, lalle 'yan Shi'a ma suna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Dan ban taba jin wani dan Shi'a da ya fito ya ce shi yana da wani annabi daban bayan Annabi Muhammad ba to sallallahu alaihi wasallama. Lalle ko yana da kyau mu yadda mu gamsu, idan 'yan Shi'a batanci suka yi da Annabi, to da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suke. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma ba daidai bane, munafunci ne a ce 'yan Shi'a sun yi waccan katobarar, amma waɗansu suna fitowa suna ƙoƙarin karkatar da mutane cewa wai ai 'yan Shi'a ba wai Annabi Muhammadu ba annabinsu bane ba, annabinsu daban. Ba gaskiya bane wannan maganar. Duk abin da 'yan Shi'a suka faɗa, in dai sun ce Annabi, to Annabi Muhammadu suke nufi. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan abin da 'yan Shi'a suka yi, na rantse da tsarkin mulkin Allah, inda waɗanda ba musulmai ba ne suka fito, inda Kiristoci ne ko Maguzawa, waɗanda dai kurin ba musulmai ba, ko ma 'yan wani ɓangare ne a ce ba musulmai ba, su fito su yi wani fim su suranta wani su ce wannan annabi ne, na rantse da Allah da yanzu ba irin wannan comment ɗin za a gani ba. Amma abin mamaki, al'ummar mu ta musulmi, kare annabin ma zaɓa ake yi, zaɓa ake yi, sai idan waɗanda ba a haɗa addini ɗaya da su bane, in sun taɓa annabi za a yi kakkausan suka. Wannan kuma ba daidai bane ba. Ban ce wai 'yan Shi'a abin da suka yi wai ba a mai musu da martani bai zafi ba, ba haka nake nufi ba. Amma a wayi gari a ce a cikin musulmai akwai wanda saboda shi ya cika cikakken ɗan iska, wai ya fito ya ce wai 'yan Shi'a wannan abin da suka yi wai ba sa nufin Annabi Muhammadu, domin wai annabinsu daban. Wai shi a nufinsu, a aƙidarsu, a abubuwan da suke faɗa suke raba wa Annabi, wai irin abubuwan da suke faɗa wato wai su annabinsu daban. Wannan ba ƙarya ce wannan. Saboda haka abin da nake so in faɗa dai shine, idan 'yan Shi'a, idan yadda muka ce muke raya cewa Annabi Muhammadu shine annabin mu, 'yan Shi'a sun yadda shine annabinsu, duk wata ƙarya da ɗan Shi'a zai, ko da zai faɗi ƙarya cikin littafinsa, da Annabi Muhammadu zai yi. To ko in dai haka ne, babu yadda za a yi saboda mutum yana mazhabin Shi'a ya fito ya wannan rashin mutuncin, ya wannan ɗabewa albarkan. Wallahi wannan cin mutuncin Annabi ne, kuma kafirci ne, kuma ridda ne yin wannan abu. Kuma dole ne, kamar yadda idan waɗanda ba musulmai ba sun fito sun yi, muke fitowa mu la'ance su, mu tsine wa abin da suka yi albarka, haka babu abin da zai hana mu fito mu ce wa 'yan Shi'a abin da kuka yi ɗinnan abu ne na Allah wadai, abu ne na duk wanda yake da kishin musulunci da kishin Annabi, a nuna wannan ƙazamin mutumin da kuka rufa wa kaya na 'yan iska, kuka lulluɓe shi, a ce shine Annabi. Ku duba, ku duba kafar wannan, yanzu haka ne irin kafar Annabi kenan? Ku duba yadda wannan din yake magana, yanzu wannan shine irin maganar Annabi? Ku duba irin yanayin halittar shi wanda kuka lulluɓa kaya, tsinanne, ko raƙumi ya fi shi kyawun halitta, amma a ce ku ce wannan shine Annabi. Yanzu kun wa musulunci adalci? Kun wa Annabi adalci? Ni na san a cikin 'yan Shi'a, na rantse da Allah, akwai wanda in an kwatanta shi an ce wannan da aka kwatanta da Annabi babansa ne, wallahi ba zai yadda ba. Amma ku zo kwatanta wannan da Annabi. To yana da kyau gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa kan irin wayannan 'yan iskan. Wannan ba daidai bane, kuma ba za a basu su ci gaba da yin wannan ba. Ba daidai bane Kuma wallahi ba su isa a basu su ci gaba da yin wannan abun ba. Idan kuma sun ce za su ci gaba da yin wannan abun, to lallai za su jawo abin da mu za mu fita, ko mu ko su. Dan idan wanda ba musulmi ba ya taɓa kimar Annabi, an fita an yi kalaman ƙarshe a kansa, to wallahi kowa ya yi haka ya kamata a yi. Wannan shine magana ta adalci, wannan shine magana ta gaskiya. Duk waɗanda suka fito suka yi kalamai waɗanda suke kausasan kalamai kan wannan abin, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu da ku baki ɗaya. Kuma da wannan muke jan kunnen manya-manyan malaman Shi'a. Na rantse da Allah, wannan abun ba zai ci gaba ba. Kuma duk abin da kuke takama da shi, in kun ce wannan abun sai ya ci gaba, wallahi mu muna takama da shi, dan ba wanda ya isa ci gaba da yin wannan iskancin. Idan za ku yi fim ɗinku, ku yi fim ɗinku can daban, wanda akwai malaman da suna ganin ko irin su Annabi Musa da ake fina-finansu ba daidai ba ne. Mutane masu kima, masu daraja, annabawa babu kamar su. In za a yi fim tarihi duka, in za a yi fim, a zo a karanta mutane mana, a gaya mutane ga abin da ya faru, a faɗa musu da baki mana kurin. Amma sai an zo an nuna wani an ce annabi ne wannan. Kun yi mana adalci? Yan Shi'a, ba ku yi mana adalci ba, ku yi Annabi adalci ba, ba ku yi kanku adalci ba. Kun ci mutuncin Annabi, kun buɗe hanyar da wata rana wani wanda ba musulmi ba zai yi irin abin da kuka yi, ya zo ya nuna wani kasurgumin ɗan iska, wataƙila da kwalbar giya a hannunsa, a ce mana annabi, ai magana a ce ku kuka fara. Wallahi tsakaninmu da ku Allah ya isa. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma wallahi sai kun dakatar da wannan abu, wallahi sai kun daina. Kada ku ji da wai, wallahi wannan abun sai an daina shi. Ku je can ku ci gaba da yin shirman ku na fina-finai, na wani tamsiliya, babu wanda zai ce kar ku yi, babu wanda zai hana ku. Addinin ku ne, kun gamsu da shi, kowa ya je addininsa. Amma Annabi wallahi ba zai taɓa ta wannan hanyar ba. Na rantsi da Allah ba ku isa ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Idan kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira. Idan kuma kun ce a'a, to babu damuwa. Akan Annabi, na rantse da Allah, in mun mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba mukai. Wannan shine gaskiyar magana.